Wani rahoto da muka ci karo da shi a yammacin jiya a wani shafi mai suna Kannywood a shafin sada zumunta sun wallafa cewa za su fara shirya wani fim mai suna Hanifa, a inda suka nemi cewa duk wanda yake da sha'awar shiga fim ɗin yana iya ba da sunansa. Daga bisani a yau Litinin mun sake cin karo da wani rahoto a BBC sashen Hausa cewa 'yan Kannywood ɗin za su shirya wani fim mai suna Hanifa, a inda suka ambaci wanda yake shirin shirya wannan fim. Sannan kuma suka bayyana cewa tuni iyaye sun fara miƙa 'ya'yansu, suna sa ran a ce 'yarsu ce za ta fito a cikin wannan fim mai suna Hanifa. 'Yan uwa masu kallo, ya kuke nazartar wannan lamari? A iya nazari na da hasashe na, hakan ba daidai ba ne ba. Duba da kasancewa a yanayin da ake ciki a yanzu, an kashe wannan yarinya, ana cikin alhinin kisanta. Har zuwa yanzu ko hukunci ba a gama zartarwa akan wanda ya wannan kisa din ba. Ya za a ɗauko gabarin wani shirya fim a mayar da abin wata hanya kawai ta samun kuɗi? Kyautuwa ya a ce wannan abu da ya faru, su 'yan Kannywood su riƙa fitowa, ba wai su shirya fim ba, su ci gaba da fitowa suna nuna lallai lallai ne a yi hukunci. Musamman idan aka ce an zo an yi shari'a sun ga an ɗaga ko wani abu makamancin wannan, sa iya fitowa su nuna cewa suna kira ga hukuma da ta zartar da hukunci akan wanda ya wannan. Ina ganin wannan shine abin da ya fi kyau, ba shirya fim ba. Ko a baya akwai lokacin da matsalolin ta'addancin Boko Haram ya yawaita, wasu daga cikin 'yan masana'antar fina-finan Hausa ɗin sun yi yunƙurin shirya wani fim akan haka. Ina kyautata zaton dakatar da su aka yi, ba su shirya ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu tafi kan abu na gaba. Kamar da muka kawo muku shiri jiya cewa wasu daga Izala da mabiya ɗariƙar Tijjaniya sun gwama lumfashi a shafin Sarki Zaki game da batun shin menene hukuncin wanda ya kashe Hanifa? Shin wannan mutumin Allah zai yafe masa idan ya tuba, ko Allah ba zai yafe masa ba? A inda muka kawo muku cewa duka ɓangarorin ga nasu kuskuren, muka bayyana cewa Malam Ahmad da ya kira ya yi kuskure, domin kuwa an sanya sharaɗin cewa kada a fita daga topic ɗin da ake tattaunawa, ya za a iya fita daga cikin topic? Inda na bayyana cewa shi kansa Abul Fatahi shi ma ya yi kuskure, domin kuwa bai dace cewa Malam Ahmad ƙarya yake ba. Na yi wannan bayani ne duba da wani bidiyo da na ci karo da shi Sarki Zaki ya wallafa. To amma daga bisani wani ɗan uwa ya faɗakar da ni da cewa in koma in kalli wannan shirin daga farko har ƙarshe, zan fahimci wasu abubuwa, watakila na ƙara dawa in sauke nauyi na amana. Bayan na kalla, a bisa ɗabi'ar wannan shafi, duk lokacin da muka kawo muku wani rahoto da bai tabbata ba ko kuma wata magana daga baya muka gane bata inganta ba, mukan dawo mu gaya muku. Duk wanda ya san mu ya san mu akan wannan. To bisa wannan, bayan na koma na kalli wancan shiri daga farko zuwa ƙarshe, ta bayyana a gare ni cewa tambayar da shi Malam Ahmad ya ba fita ne daga cikin topic ɗin da ake tattaunawa ba, kasancewar dama topic ɗin ana magana ne akan hukuncin wanda ya kashe wannan yarinya. Shin in ya tuba Allah zai yafe masa? Shi kuwa Malam Ahmad daga bisani ya kawo wata fatawa da take nuni da cewa shehin ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Ahmad Tijjani, yana da wata fatawa cewa akwai wani nau'i na waɗanda za su yi kisan kai Allah ba zai yafe musu ba. Tabbas wannan yana da alaƙa da abin da ake tattaunawa. Musamman bayan na ƙara kalla, sai na ga cewa halin da ake ciki a yanzu yanayi ne da kashe-kashe ya yawa, ana ta zub da jinanan mutane ba da haƙƙi ba. Sai na ga cewa bai dace a ce ma an tattauna wannan batu a wannan lokacin ba. Ta iya yiwa wannan dalilin ne ma yasa shi Malam Ahmad ya kawo mai waccan fatawa ta Shehu Tijjani, domin kuwa yanayi ne muke ciki, in uwa, magana ta gaskiya, ana kashe mutane ba da haƙƙi ba, kashe-kashe yayi yawa, kullum ta Allah sai an zub da jinanan mutane, kuma masu kisan nan suna cewa su musulmai ne. To ɗauko wani topic a tattauna a kai na cewa wai wanda ya kisan kai akwai yiwuwar Allah ya fi masa in ya tuba, kamar jahilai za su ruɗu da wannan su riƙa ci gaba da aikata wannan. Kyautuwa yayi ko da hakan ne a wajen Allah, bai kamata a buɗawa jahilai irin wannan ba. Kyautuwa yayi a nuna wa mutane hatsarin da ke tattare da kisan kai, a dinga gaya wa mutane irin musibar da mai kisan kai zai gani a duniya da wacce zai gani a lahira. Amma a zo ana tattauna cewa wai ai Allah zai yafe in mutum ya tuba, tabbas a wannan lokacin na fitina bai dace a kawo wannan ba. Abin da zai fito da wannan a fili shine mun san cewa addinin Musulunci ya yi umarni da jihadi, amma kuma a wannan lokacin na fitina da wasu suke ƙaryar jihadi, suke kashe mutane ba da haƙƙi ba, bai kyautu a ce a zo a riƙa kwaɗaitar da mutane ana karanto wasu ayoyi da suke nuni da a yi jihadin ba, domin hakan zai ƙarfafi waɗancan 'yan ta'adda su ƙara fahimtar waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai ba daidai ba, su ci gaba da abin da suke, tunda dama gurguwar fahimta ce ta kai su ga haka. To idan ka fahimci wannan, za ta bayyana a gare ka fito da irin waɗannan abubuwan a wannan yanayin a social media kusan taimakon waccan ɓanna ne. Wataƙila wannan dalilin ne yasa Malam Ahmad ya bankaɗo masa waccan fatawa a cikin littafinsa. Sannan kuma yayin da nake bibiyar wannan shiri, na ci karo da wasu kalamai da shi Malam Abul Fatih yayi wanda a jiya ban ji su ba. Yayi da'awar cewa babu inda Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana a cikin Jawahirul Ma'ani. To amma kuma bayan na bibiya ni sai na gani ga inda ya faɗa ɗin a cikin Jawahirul Ma'ani ɗin.
Sannan kuma ya faɗi wasu kalamai marasa daɗi na cewa malaman sunna suna ƙarya, suna koyawa ɗalibansu ƙarya. Ba shakka wannan ba daidai ba ne ba, ba iya cewa rashin adalci ne ga wanda ya saba maka. Duk wanda ya san Ahlus sunna su ne mafi adalci wajen naƙali da istidlali. Allah Ubangiji ya kyauta. Bisa wannan nake ba da haƙuri ga ɗaukacin 'yan uwa da suka kalli shirin, domin kuwa ta iya yiwuwa wasu sun karkata tare da ni bisa yanda na haskaka abin, amma kuma bayan na yi wannan bayanin su ma na kwaɗaitar da su da su je su ƙara kalla, ta iya yiwuwa su ga hakikanin abin da na gaya musu. Baya ga haka 'yan uwa, a jiyan na kawo muku wani shiri a inda na bayyana muku wani matashi yana martani ga wani mutum da ya lulluɓe fuskarsa, ya fito yana zage-zage, yana nuni da cewa bai dace wai a magana akan kashe Hanifa ba, wai akwai kashe-kashe da yawa a duniya, su ya kamata a magana. Kuma ma dai wannan matashin ya kuma yin wani martani ga wata budurwa da ta ce tana jin tausayin Abdulmalik wanda ya kashe Hanifa.
Wato a zahirin gaskiya, idan har na ce muku bana tausayin wannan bawan Allah, wallahi na wa kaina ƙarya. Ina tausayinsa, ina tausayin halin da ya shiga.
Tausayin me? Shi lokacin da ya kashe yarinyar mutane ya ji tausayi? Ai shi ma lokacin da ya kashe yarinyar mutane ba wani tausayin da ya ji. Bai kamata ma kuna jin tausayin mutumin nan ba. Ba wani alamun tausayi da za a ji akan wannan mutumin. Shi ina tausayin nashi yake lokacin da ya kashe yarinyar mutane? Eh, ina tausayin yake? Kenan ana jin tausayin su duk irin waɗannan masu irin aikata irin abubuwan nan, idan ma wani ya yi haka shi ma kenan a ji tausayin shi a ƙyale shi. Ko gwara ma da kika ce kina tausayin halin da ya shiga. In halin da ya shiga ne ma da sauƙi a ji tausayin halin da ya shiga, amma shi a ji tausayin shi, tausayi wai ya sa a ƙyale shi ko a ɗaukan hukunci a kan shi daidai da abin da ya aikata, to wannan ba tausayi ba ne. A fara jin tausayin iyayen yaran da ya kashe musu yarinya, a fara jin tausayin su, su iyayen yarinya a fara jin tausayin su tukunna kafin a ji tausayin shi. Ina tausayin nashi shiga lokacin da yake yanka yarinyar mutane saka abu? Gashi nan bincike ya nuna cewa ma kusan ya datsa ta. Malamai suna ta magana kusan ma ya datsa yarinya, shi da bakin shi ma ya faɗa da ta ƙi shiga busun kare kafanta sun sa ta abu. Ina tausayin shi ya je? A daina jin tausayin wannan mutumin. Kawai ya kamata kotu kawai ta yi adalci, ta yi hukunci daidai da abin da ya aikata, shine kawai.
So ƙaddara ce, ku bar shi a ƙaddara. Ƙaddara ita kuma Ubangiji ne yake saukar da ita, ba wai bawa ne yake ɗora wa kansa ba.
Wannan jarabawa ne Allah ya mai kuma ya kasa cin jarabawan shi. Allah ya jarabce shi da bai da kuɗin biyan stars nashi na gurin aiki. Yawwa, kuma ba zai yi roƙon Allah ba Allah ya bashi kuɗi ya biya su, ya kasa haƙura, ya je kama yarinyar mutane akan zai garkuwa da ita, ya karɓi kuɗin fansa. So wannan ba wani batun wani ƙaddara a nan gurin. Ba haka ƙaddara take ba, yawwa. Wannan jarabawa ce Allah mai kuma ya kasa cin jarabawa. Kawai shi ya aikata abu da son zuciyar shi, kuma yarinyar nan ya kama ta ne akan zai kashe ta kawai, ba wai akan ya karɓi kuɗin fansa bai sake ta. Saboda already dama yarinyar nan ta san shi, ya san ta. Uncle ɗinta ne, shine mai makarantar. Bayan da za a ka kama mutum ka san shi ka ce wai za ka garkuwa da shi kuma ka sake shi, ba zai yiwu ba, zai tona ma asiri. Ko barayi ne suka zo suka yi sata a gida, in suka ga alamun ka gane su, kashe ka suke yi. So wannan kawai ku daina wani batun kaddara a nan. Ku daina jin tausayin mutumin nan. Kawai ya kamata a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Shi ma ai bai ji tausayin mutane ba. Yawwa, wannan ba haka kaddara take ba. Kaddara suna nan da yawa kala kala, amma wannan shi dai da son zuciya yayi wannan abun. So kawai ya fi ƙarfin zuciyar shi. Bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, kawai zai kama yarinyar mutane ya kashe. Kawai ya niyan kashe ta ne. Ya niyan kashe ta ne. Ba wani batun daman ya karɓi kuɗin fansa ya sake musu yarinya, babu. Me yasa bai je ya kama wacce bai sani ba? Me yasa bai je ya kama wata wacce bai sani ba sai yarinyar da ya sani? So wannan ko ku daina wani batun kaddara. Akwai kaddara kala kala, amma wannan ba da kaddara ba ce. Shi dai kawai shi ya ja ma kanshi, kuma shi ya aikata abin nan da niyan kawai kashe yarinya, ba da niyyar ba ya karɓi kuɗin fansa ma ya sake ta ba, da ma da sauƙi. Amma ka abin nan ɗinta, ka je ka karɓi kuɗin fansa kuma ka kashe ta.
Amma wallahi mu kiyaye Allah, mu kiyaye fitowa in dan uwanmu musulmi yayi wani abu ba wanda ba shi kenan ba, ku zo ku yi ta tsine masa, ku yi ta aibata shi, kuna la'antarsa.
Zagin mutum da aibata mutum, duk wannan daman bai kamata ba, kuma ba shi ake magana a kai ba. Kaddara ita zaka roƙan ma Allah, kaddara zaka roƙi Allah, Allah ya ma kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ma kaddara mai kyau. Ba wai sai kaddarar ta zo ba ne tukuna zaka roƙa kuma kai da dama, a ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu kana sallah ba, kana roƙon Allah, Allah ya ma kyakkyawan ƙarshe, duk kaddarar ta zo ma Allah ya sassauta ma ita kaddara mai kyau, kuma Allah ya ma mummunan kaddara, ba zai yiwu ba. Yawwa, so duk wanda kaga yayi kaddara, ya fi kaddarar shi ta zo a haka, ya fi son zuciyar shi, kuma jarabawan da Allah mai na babu.
Jarabawan da Allah mai na babu, ya kasa haƙuri, ya kasa haƙuri. Mutane nawa ne ba su da shi? Ya fi mutane da yawa kuɗi a haka yanda yake. Ya fi mutane wadata da yawa suna nan. Eh, amma su me yasa ba su je sun ce kaddararsu ba, sun je sun yi wannan abun? Eh, wannan kawai ku daina ma wannan maganan da Allah.
To ita tata ta ƙare. Ku guji aibata mutum, ku guji zagin mutum.
To yanzu wa kika ga ya fito kai tsaye yana la'antar shi, yana tsine mai? Babu. Babu wanda ya fito ya dinga tsine mai kai tsaye, yana tsine mu mutumin nan kuma yana la'antar shi. Kuma la'anta ma dole a la'ance shi, dole ne. Saboda wannan abin da ya kawai ya riga ya ba mutane mamaki. Mutum ne aka yarda da shi, aka ba shi amanan yara. Ba wanda zai je sa yaran shi a makaranta bai yarda da mai makarantar ba, bai yarda da makarantar ba, ba zai yiwu ba. An je an ba shi amanan yara, ya ci amana. Mutum ne wanda aka san shi na cikin gida, ya zamba cikin aminci, ya ci amana. So kuma ba wanda ya fito ya dinga zagin shi kai tsaye yana tsine mai. Yawwa, babu.
Zahirin gaskiya wannan matashi ya kyauta game da wannan jawabi da ya yi da wannan martani da ya yi, kuma abin da ya kamata kowane mai imani ya yi kenan. Misali, maganar cewa a ji tausayinsa, kar mu manta cewa yarinya ya ɗauka, jaririya ya kashe. Me yasa shi bai tausaya mata ba kamar da shi wannan yaro yake faɗi? Sannan wani Bayahude da ya kamo wata kuyanga, wata baiwa, ya kwantar da ita, ya kwankwatse mata kai akan duwatsu biyu. Annabi ya sa aka kamo shi, ya sa aka kwankwatse masa kai. Annabi bai tausaya masa ba. Ba mu taɓa jin labari wani mutum ya yi kisan kai, annabi ya ce a zartar masa da hukuncin kisan da ya kuma aka tausaya masa ba. Haka kuma ma za mu ga cewa waɗannan mutanen da suka zo suka ƙwaƙwalewa masu gadin raƙuma idanu, suka yanke musu harsuna, suka kore dabbobin suka tafi, da annabi ya sa aka kamo su, su ma haka ya sa aka musu, annabi bai tausaya musu ba. Uwa uba, Allah da kansa ya faɗa game da waɗanda za a yi wa haddi: wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillah. Kada tausayi ya kama ku game da su wajen zartar da hukuncin Allah, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dan haka maganar a tausaya wannan bawan Allah ma iya cewa wani nau'i ne na raunin imani. Allahumma illa wani ya iya cewa ai kaddara ce. To amma kiran abin da suna kaddara kai tsaye ma iya bawa wanda yake faɗin wannan da amsar da Sayyidina Umar ya ba wani mutum. Wani mutum an zo da shi zamanin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, yayi sata. Yayi sata, za a yanke masa hannu. Sai ke ce, ya amiral mu'minina, kaddara ce ta sa ne sata, ya zaka yanke mun hannu da abin da Allah ya kaddara mun? Sayyidina Umar ya ce, mu ma kaddara ce za ta samu yanke mu hannu. Dan haka za mu cewa waɗanda suke cewa kaddara ne abin da Abdul Malik ya aikata, za mu ce mu ma kaddara ce ta sa ba ma tausaya masa, kaddara ce ta sa muke so a kashe shi, kuma kaddara ce za ta sa a kashe shi insha Allahu ta'ala bisa wannan zalunci da ya aikata. Baya ga haka, kamar yadda muka ambata muku, a yau ne rundunar 'yan sandan jihar Sokoto suka bayyana cewa sun ci nasarar damƙe kimanin mutum 57 daga cikin yaran Bello Turji. Waɗannan mutum 57, daga cikinsu akwai mutum 37 gaba ɗaya 'yan ta'adda ne masu ɗaukan makami. Mutum 20 waɗanda ke aiki tare da 'yan ta'adda ne, suna kai musu rahotanni da dai abubuwa da yawa da suke taimakon ayyukan ta'addanci. An ci nasarar kama waɗannan 'yan ta'adda ne a wasu ƙananan hukumomi na jihar Sokoto, kamar yadda jaridar Aminiya ta ruwaito. A yau Litinin 31 ga watan 1 shekara ta 2022, jaridar Aminiya ta ruwaito cewa rundunar 'yan sandan jihar Sokoto sun ci nasarar kame kimanin mutum 57 daga cikin yaran Bello Turji a jihar Sokoto. Mataimakin babban sifetan 'yan sanda mai suna Zaki Ahmad shi ne ya bayyana hakan, cewa sun kai wani farmaki a wasu daga cikin ƙananan hukumomin Goronyo, Raba, Illela, wanda hakan ya haɗa da wasu manya-manyan ƙauyuka da ke ƙarƙashin waɗannan ƙananan hukumomi. Waɗannan ƙauyuka da aka kamo waɗannan 'yan bindiga aka farauto su su ne: na ɗaya akwai garin Gudungu, Illela, Heli, Goronyo, Mayel, Sakanau da Kuka, Zangon Isu, Tsamaye, Dunawa, Tangaza, Isa, Bunga, Sangari. Waɗannan ƙauyuka ne kimanin guda 13 jaridar Aminiya ta labarta cewa rundunar 'yan sandan jihar Sokoto sun farauto waɗannan 'yan bindiga, sannan kuma suka ce da wasunsu, ma'ana ba su ba iya nan ba ne, akwai wasu guraren ma da yawa da aka farauto waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka addabi al'umma. Ba shakka wannan nasara ce, sai dai abin da muke faɗi shine me ke biyo bayan cin nasara ɗin. Allah Ubangiji ya kyauta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.